Rabuwar kaddara, tsananin rabo ya fi nisan kwana.
To, alhamdulillah. Kowa ya ji bayani kuma ya fahimci cewa kaddara ce ta faɗa ma kowannenku. Kuma ku sani dukanku ba mutum banza daga cikinku. Kaddara ce kawai ta faɗa muku. So da yawa mutane sukan yi ma masu irin wannan ciwon wani kallo na daban. Kuma wanda haka ba daidai ba ne ba. Saboda babu wanda ya wuce kaddara Allah ya ɗora masa. Saboda haka ina muku fatan alkhairi.
To, dakta, ko kuma in ce baba dakta.
Har na samu baba kenan?
To, ai dole ka samu baba. Ni na fahimce ka. Sai dai har yanzu ban ji ta bakin ita sista ba.
Ai ni bani da abin cewa, sai dai in ce alhamdulillahi kasira. Allah ya tabbatar mana abin da yake zama alkhairi.
To, alhamdulillah, ni zan fita in ƙyale ku. Idan zan je lab zan ci gaba da wasu aikace aikace.
To, alhamdulillah. To, Malama Khadija, yanzu ya kamata a ce mun je gidan kurin magabata domin neman tubaraki.
To, da abin da nake tunani ko nake gani, idan babu damuwa, da ɗan ƙara sati 2 don mu ƙara fahimtar juna.
To, amma ni da inda tawa ake bi, abun nan ba zai wuce 2 weeks ba, saboda ina da wani balaguro da ke sa in yi shi. Kuma idan kun samu irin hutunan naku na ma'aikata da kuke, to ina sa ran in Allah ya yarda tare za mu tafi.
To ai shikenan, ba damuwa. Mu bar shi kawai ranar Friday, sai mu je sai a gaishe da iyaye.
Ok, Allah shi nuna mana.
To amin.
Watakan Bashir, ni abin da nake gani ya zama wajibi mu yi hajiya biyayya akan wannan maganar tata.
To yanzu Aminu, idan mun yi biyayya akan maganar hajiya, yanzu wace ce za mu samu wacce za ta haye gurbin Khadija?
A'a, ba wani abu ba ne ba wannan. In san samu ne ga ba ga Lubaba ta kanwata ba, ka neme ta mana.
Haba Aminu, kanwarka ai kanwata ce.
To Allah ya haramta hakan ne?
A'a.
To, ai na ba ka ce ba ka so. Kaga ni abin da nake so, ka bar komai a hannuna. Zan yi mata magana kuma zan gaya ma 'yan gidanmu, in ya so za ka ji abin da muka yi da kai.
To Allah ya tabbatar mana da alkhairi yayana. Yanzu ta ya zan tunkari 'yan gidanku a matsayin surukai, kai kuma a matsayin ɗan rakiyar zance? Yayana.
Kaga abokina, na zo Hajiya bata nan kuma ni wucewa zan yanzu.
Hajiya za ta ji daɗin wannan labarin. Ka san me dalili da? Tuwo na maina.
Na tabbatar da ka Hajiya ita ma kan tana jin tausan gorancin nan da kake yi. Don haka kaga in aka yi haka ba ƙaramin daɗi za ta ji ba a rayuwarta. Ni tashi zan in tafi yanzu, in ta zo ka ce ina gaishe ta.
To To insha Allah Aminu.
Zan ɗan biya nan wani shago. Eh, mun gaisa.
To ba matsala.
Tun daga can nake ta sallama sai mai gadi ya amsa.
Na amsa baka zo ne.
Sai ikon Allah. To alhamdulillah. To tashi mu je mu yi sallah ko?
Allah sarki farin ciki.
Me kika ce?
Cewa ne ka zama farin ciki na.
To alhamdulillah. To mu shiga ciki. Bismillah.
Lubabatu, wallahi kin san wani abu kuwa? Wallahi idan na zo gurin ki hira wani iri nake ji, musamman ma idan baba ya dawo zan gaishe shi, wallahi sai yanzu jikina gaba ɗaya wani iri, sai in ga na kama ciccira ido kamar kare ya je kicin zai yi barna.
Wannan ai ba komai ba ne ba, kai ma fa gidanku ne.
Ke yarinya, tun kan a haife ki, tun kina ƙararrama na san cewa nan gidanmu ne, saboda haka ba ni zaki wayo ba. Kai Allah da iko yake Lubabatu, wai kin san wani abu kuwa? Kin san cewa yanzu bikin bai wuce 2 months ba?
A'a, saura fa wata 5.
Ke kafa yar amin su amsa.
A'a, da wata nake yayana. Kwana biyu ban je na gaida Hajiya ba, ina so in je in gaida ita. Ina so in tafi Gombe, amma kafin tafi zan koma in ƙara gaishe da ita, mai ban kwana da ita.
Gaskiya my love ya kamata. Wannan kin yi daidai. To kin san ni wajen aiki kuma ba na san baba izo, kunya nake ji saboda kin san to ni dan gida ne. To amma yanzu mu je in samu kafin baba ya dawo karyar tsadi.
To, matafin na ɗan raka kan ɗan taka maka.
Eh, ina gajiya. Ya gida? Alhamdulillah.
Kuma kai shikenan sai na ba da aibi na biki na baka zo ba. Amma ga kaga amaryar nan. Ku gaisa, sunanta Khadija.
Ranki ya daɗe, ina wuni?
Lafiya lau.
To dai da fatan dai ana kula da mai gidan na yanda ya kamata.
Alhamdulillah.
Wallahi ranka ya daɗe, ai babu wanda ibani aibi. Ai da an bani wallahi da ni za a yi. Ai ranka ya daɗe, ni ma bikin na bai wuce saura sati 2 ba.
Kai din?
Warai kuwa. Zan auri kanwar abokina Umar.
To dan Allah karka mance, karka saki. Baka aiko min da invitation ba.
Insha Allah ranka ya daɗe.
Ka tabbatar da ka aiko min da invitation. Kuma in Allah ya yarda zan ba da gudunmuwa ta naira 100,000.
Ranka ya daɗe, ina godiya. Allah saka da alheri. Allah saka da alheri. Allah saka da alheri. Ina godiya.
Wato ko gaskiya wani Alhaji Bashir mutum domin gaba ɗaya duk account na shi yake kula da su, ma'aikacin banki. Eh, to kin ga ai dole ne a bashi gudunmuwa ta 100,000.
A gaskiya ya cancanta.
Oh.
Gaskiya ni ma a ƙara da nawa.
To.
A ƙara 50,000 akan ɗarin da za a bashi.
A yau ke 50,000 ake 50,000. Ha, amarya fa ke ake wuce gudunmuwa 50,000. Ha ba.
Oh.
Gudunmuwa 100,000 za ki bada. Ni ma an bada 100 a haɗa 200 a bashi.
A to shikenan, nagode Alhaji. Allah ya ƙara arziki.
Amin. Ka Bashir. Domin.
Abin da sa na kira ka, maganar wannan bikin naka. Ni na baka gudunmawa ta naira 100,000. Sannan kuma ita amarya ta baka gudunmawa ita ma ta 100,000.
Ina godiya.
Ka kuɗi sun zama 200,000 kenan.
Ina godiya. Gaskiya ne. Ranki ya daɗe, ai mun godiya.
Idan Allah ya kai mu gobe, ka same ni ofis sai ka amsa.
Ina godiya Alhaji.
Amin.
Na gode.
Amin, Allah sa alheri.
Allah saka da alheri.
Allah sa alheri.
Na gode.
Madalla. Bismillah.
Me yasa ba za ka shigo daga ciki ba?
Lubabatu kenan. Ai ni kin san kullum a tsorace nake a gidan nan saboda alaƙa ta da gidan.
Lafiya na ga kayi wani sanyi?
Wallahi Lubabatu, jiya ne aka yi min wani alkawari kuma an cika min.
To menene ne damuwa tunda ba a yi filin ɗinka ba?
Wai Lubabatun tambaye ki, wai kin je kin karɓo ɗinkunan ki na bikin nan?
Ka riga fa ka san halin Aminu Hamis Tela. Na kira shi waya amma bai ɗauka ba, amma na san dai zai neme ni da kanshi.
Haka ne kanwata. Akwai wani abu da nake so Aminu ya sanar da ke, amma za ki ji daga bakinsa.
Kai ba za ka faɗa min ba sai wani ya gaya mu?
Kanwata, Aminu ne wani?
To ba nike yi yan biyan sarari kai da shi sai Allah, please ka gaya min diya.
Allah ya sa ba za ki damu ba, kada ki yi wa abin wata fassara daban.
Insha Allahu yaya ango in other hand.
In all hands, kin san ina so mai concrete marriage. Idan haka idan babu damuwa, ina so mu je asibiti mai test na sikila, diabetes, HIV.
Haba yaya. Tsakanin mu fa akwai trust. Bincike fa haramu ne. Ni na amince kawai mu tafi mai auren mu.
Duk da haka Lubabatu, ina buƙatar mi don wallahi Allah a wannan rayuwar ina tsoron kaina.
Ok, tun da ka takura yanzu ma za mu iya tafiya.
A'a, ba yanzu ba, ki bari sai gobe sai in same ki a school legal. Sai in ɗauke ki, ni kuma lokacin na samu break daga banki sai mu wuce.
Aige. To ba damuwa, Allah ya kai mu gobe. Dama gobe kamar ba mu da lecturer saboda already lecturer ɗinmu ya yi kwabar.
Ok, ba matsala da ya. Allah ya kai mu sai gobe.
Amuto, bye. Ka gaida gida sai da safe.
To sai an jima.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na'am. Kai wane ne? Ina mai wayar? Eh, mijina ne, yana kan hanyar zuwa Kaduna ne. Wani abu ya faru? Ko ya yadda wayansa ne? Malam, kada ka damu. Ni mace ce mai tauhidi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Okay, ka gane, kada ka damu. Yanzu wasu maza za su kira ka a waya sai ka faɗa musu ina kake. Eh, za su zo su same ka. Kai Mena Pep, da Allah wannan za ka kai ni old prison.
Ok to. Ok.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wayyo Allah na. Wai Allah. Inna lillahi. Mu je mu dan Allah, yi sauri bawan Allah, yi sauri. Yi sauri. Wayyo Allah na.
Gaskiya auren ku ba zai yi ba.
Eh dakta, kamar yaya? Ita ma tana da matsalar ne?
I'm sorry. Kai ɗin ne kake da matsala.
Ni nake da matsala? Ban gane ba.
Ina nufin kana da HIV ne. Amma domin ƙarin bayani ka je ofishin CNO sai ma.
Wani ofis zan je a yi mun bayani, wani bayani? Wallahi na fi ƙarfinka wulaƙantacce. Na fi ƙarfinka wallahi, in ma da kai aka haɗa baki Dan a wulaƙanta ni ko a ci mutunci na, wallahi na fi ƙarfin ka.
Kai, kai, kai! Lafiya? Me ya faru?
Wallahi.
Test muka zo yi shine wai wannan ma'aikacin ya ce wai Bashir yana da HIV.
Ha?
HIV gare shi.
Wa?
Subhanallah, wannan wani irin abu ne?
Kai?
Bashir, faɗa mana.
Mara mutunci.
Gashi. Result ya nuna mana, ya tabbatar mana kana da wannan, sai dai ka yi haƙuri. Dan Allah da Annabi zan ɗora ka kan magani yanda za ka tafiyar da shi.
Dakta, wallahi dakta, Allah ya ji kan mahaifina, Allah ka saya na aljanna firdaus.
Amin ya.
Mahaifiyata dai tana nan da rai. Wallahi dakta, wallahi tun da nake dakta ban taɓa zina ba. La haula wala quwwata illa billahi al-azim. Dakta, ban san ta ina wannan masifa ta tunkare ni ba. Ban san ta ina wannan kaddara ta zo mana ba dakta.
Bawan Allah, ina so ka yi haƙuri da ƙaddara da ta faɗa ka. Saboda cewa cuta ba mutuwa ba ce ba. Tunda na ɗora ka kan magani, insha Allahu in kana bin kan daidai za ka zauna lafiya da kowa.
Assalamu alaikum. Amin, kana ina da Allah Amin. Allah Aminu, maza ka zo clinic, Wisdom Clinic da Allah. Ka zo ka same ni. Amin, ina cikin matsala. Amin, ba zan iya jan mota. Da Allah ka zo yanzu, da Allah ka zo.
Ita dai azal kan riske ɗako a ɗakin barci. Mai gaskiya in ya faɗa za ya sa wani kunci. Ita zuciya kullum tana so ta sam sassauci. Ba kyau mutum burinsa sanya wa ɗan wani kuka.
Bashir. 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 Ya.
Aminu.
To, tashi ka duba ne.
Ina Murtala yake ba shi haƙuri. Kai cona. Ta tabbata. Allah ya ji ina.
Ka bar wannan magana.
Ba a hau hanyar ba. Gama lafiya ba?
Wai ya abin yake ne?
Ba za ki taɓa sanin yadda abin yake ba, ni na san yadda abin yake. Wai ki duba ki ga wannan munafikin yaro algungumi wanda ya zalunci kanshi.
Hajiya, haƙuri zaki.
Don ubanka kallanni da kyau.
Hajiya, ki yi haƙuri Hajiya.
Ba wani haƙurin da za ku bani. Kun san abin da yaron nan ya yi ne? Bayan na sa ya yi ma Khadija saki uku. Shine saboda tsaban munafunci da algungumanci sai ya zagaye ya koma gurinta, wai tana daho abinci tana bashi. Ita kuma munafuka da uban nata macuci azzalumi ya koya mata irin cutar shi tsinanne. Shine wai suka zo suka raba da wannan suka iyaya mai wannan kufar cutan a cikin abincin da suke kawo mashi, ga irin yadda ta kai ka.
Hajiya, ki yi haƙuri.
Wallahi, wallahi Aminu, tun da nake wallahi ban taɓa zina ba. Kuma wallahi ban da ita ce duk duniya babu wanda zai mun shaida zinan ƙyale shi.
Ka bar wannan magana.
Wallahi Aminu, tun da muka
Mazinaci ne kai.
Hajiya, kar a yi
Gaya
Hajiya, a yi haƙuri
haka dan Allah Hajiya.
min matsayin namijin da ya saki
Hajiya, ki yi haƙuri.
rabu da Khadija ba mu taɓa keɓewa.
mace ya koma yana tare da ita.
Wallahi Aminu, tun da na rabu da Khadija wallahi ba mu taɓa keɓewa da ita ba.
Gaya min matsayin namijin da ya saki mace ya koma yana tare da ita daga baya.
Aminu, Aminu, wai kai ma ka yarda da abin da take faɗa Aminu?
Zina ce.
To, ni Bashir, me zan ce? I zan ce ko a'a tun daga abin da Rasul ya ba da yanzu?
Ai kai Aminu ka gode ma Allah.
Ya Allah, ya Allah,
Wallahi liba ta yi sa'a. Kai ko ka ja ma kanka.
ya Allah, Allah.
Ka kuma ga abin da ka yi ma kanka.
Kuri za a yi Hajiya.
Hajiya, a yi haƙuri Hajiya.
Ba magana haƙuri. Aminu, umarni ne wannan na baka, ba shawara ba ce.
Na?
Ka tisa shi gaba, ku tafi can gida na. Ku je ku tattara ƙwanshi da ƙwarƙwatar shi, duk tarkacen shi da ka sani yarke cikin gidana, a kwashe shi ya koma can gidan shi, ya je can ya zauna, daga can ya gama jinyar shi, idan ya gangare shi kenan a kwashe shi a tafi kan wanda ya neme ni.
A'a Hajiya, ba haka za a yi ba gaskiya, haƙuri kawai za a yi.
Hajiya, ba haka za a yi ba. A yi haƙuri dan Allah Hajiya.
Haƙuri kawai za ki tunda abu ya riga ya faru. Kawai a yi haƙuri.
Wa ku dan me yasa kuke min haka?
Yadda jaka, yadda jaka.
Aminu, wannan fa na gaya maka.
To shi kenan.
Na fa gaya maka cewa ba shawara ba ce.
Ba komai Hajiya, insha Allah.
Yawwa umarni ne. Kada ku sake ku dame
Insha Allah.